Har ran da aka saka shi a kabari bai ci abinci ya ƙoshi ba, saboda in zai ci ya ƙoshi addinin ba zai zo nan ba. Haka ya haƙura. Shimfiɗa wacce ike bacci a kai har irinsu, faɗinta kamu ɗaya, tsawonta 1.5, haka irayu. Saboda addinin ya isa, sai a kwan 60 a gidansa ba ɗora tukunya ba. Ga afuwa, saboda kada wani abu ya samu mutane su shiga wuta, sai ya haƙuri da abin da kansa. Ran da suka dinga jifansa, aka yi masa jina-jina, ya zo ƙarnin sa'alab ya zauna. Daga baya hankalinsa ya da jikinsa, ya gana ina ike. Sai ga Jibril ya ce, Ubangiji ya turo da mala'ikan duwatsu, ka faɗa abin da kake so a yi mutanen nan. Sai ce, ina fatan ko ba su gyaru ba, a cikin tsatsansa Allah zai kawo wanda za su bauta wa Allah ɗaya. Allah, ina roƙonka ka shirye su. Shikenan, haka yi musu, saboda shi burinsa addinin isa gurin kowa. Ran da wani balaraban ƙauye izo ya same shi, ya faɗa masa baƙaƙen maganganu, ya ce kawo dukiya ka bani, ta Allah ce ba ta wananka ba. Ya faɗi mahaifin Annabi alaihi salam. Ya ɗauko ya bashi, ce na kyauta maka. Ya ce baka kyauta mun ba. Sahabbai za su yi yunƙuri, sai ce ku ƙyale shi. Ya hana su, sai kiransa gefe, ya kawo abin ya bashi. Ya ce yanzu fa? Sai ce zaka Allahu an akalin wa ashiratin khairan. Sai ce masa da ku za ka kyauta, da sai mu je da kai cikin sahabban nan nawa da ka faɗi maganan nan ba su ji daɗi ba, ka faɗa don abin da yake damunsa a zuciya ya fita. Shikenan sai kira wa, sai ce na ya ƙara masa, amma akwai wata kalma da ya faɗa, ce maimaita. Sai ya faɗa. Sai ce to je ka. Sai ce musu abin da nake so ku fahimta, da ni da wannan mutumin da ku, kwatankwacin mutum da yake da taguwa sai ta zautu ta yi dawa. Sai jama'a suka zo ka dinga kowa suna kaɗa mata abubuwa suna jifa. In aka bar su ya za su yi mata? Sai su ƙarasa ta dawa. Can ma mai ita sai ce ku banni, ina sai zan tsinko wannan ganye in nuna mata ɗan kirari da nake mata, sai ta dawo, sai in saka mata akalan. Sai ce haka na masa, da na bar kuka baza ma shi shikenan a wuta za shi. To haka yake san alheri isa. Abdullahi dan Ubayyi shine shugaban munafukai. Tunda Annabi alaihi je Madina, mutumin ne yake wahal da shi, ya dinga kulla masa sharri iri iri, ya kulla masa sharri iri iri, ya dinga kulla masa sharri iri iri, ya dinga kulla masa sharri iri iri. Shi ya ce a kori sahabban sama da suka hijira, duk wanda yake taimakon su da kuɗi idena. Ya jefi Annabi alaihi da cewa yana zuwa da shari'a yana saba ta dan ya auri matar ɗansa. Sai da Ubangiji ya saukar da falan ma qada zaidu min hawa daran zawajina kaha, aka wanke wannan maganar. Sannan izo ije huna na Aisha. Dan haka ya dinga yau Annabi sallallahu ran da zai mutu, sai ɗansa ya zo a guje ce, ya Rasulullahi, mahaifina ka san munafiki ne, ya wahal da kai fiye da kowa. Yau na imanin ba zai tashi ba, kuma munafiki ne, in ya mutu ta zashi. Nake roƙonka alfarma, in ka ruwa ka sha ka rage, in yi ka kai masa ya sha ragowa kana san zai mutu da imani. Sai Annabi su ce maza kawo ruwa. Sai Annabi ya kawo, aka kawo ruwa, Annabi ya sha rage, ce je ka bashi. Da ya je ya bashi, sai ce masa ruwan me? Ya ce masa ragowar Annabi sha. Sai ce da ɗan ai fitsarin uwarsa ya fi wannan ruwan a gurinsa. Ya ƙi sha, ya rasu. Annabi dai ya ji wani, sai ce ku haɗa shi ku kashi in masa sallah, saboda salimul kalbi ne. Aka kawo shi zai masala, sai na Umar ya sula dan me zaka yi wannan sallah, munafiki ya cuce ka. Yace Allah bai hana ni ba. Yi masa sallah, aka ja ka binne shi. Sai ga Jibril da wahayi. Allah ce la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Duk irin waɗannan idan suka mutu har abada kar ka sake musu sallah, kar kuma ka je kan kabarinsu da sunan kai musu wata addu'a. Can sai Ubangiji ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Da zaka nema musu gafara so 70, Allah bai zai ji kansu ba. Sai Annabi sai ce da na san idan na haura 70 Allah zai ji kan dan salula, da na yi masa, da na yi masa. To wannan shine wani abu daga cikin ɗabi'un Annabi alaihi wanda su suke sawa a so shi. To don haka tunda mun ji wannan san Annabi alaihi ya zama ɗabi'a, tunda Allah ya gina shi aka haka, dole ya cancanci so. Saboda haka Allah ya wajabta san sa fiye da komai. Don haka dole ne mu so shi da nassi na Alƙur'ani da nassi na hadisi.
Idan babu sansa babu maganar imani. Saboda haka maganar da zan rufe mana da ita ta ƙarshe shine, idan akwai san abu to akwai alamu. Idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to an ce dole a ga kaso alƙur'ani. Idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ka so shari'ar da ya zo da ita, domin duk wanda ya tafi a kanta ko mutum nawa ne sai an ba shi kamashin kowane mutum ɗaya. Idan kana son annabi alaihi salamu, to dole ka so abin da yake so. Shi yasa sai na Umar radiyallahu anhu lokacinsa, ga ɗansa Abdullahi ga Usamatu radiyallahu anhuma, da ya ba su aiki sai ya ƙara Usamatu dirhami 500 akan na ɗansa na cikinsa. Ɗan yi ƙorafi ya ce, baba ya za ka min haka bayan sa'ana ne, duk yaƙe-yaƙen da aka ji a musulunci an je da shi an je da ni, a gidan annabi aka raine shi, ni ma gidan annabi aka raine ni alayhi salam, da me yafi ni? Sai ce masa, Abdullahi, abin da nake so ka fahimta, na gane annabi alaihi salam yana son mahaifin Usamatu fiye da yadda yake son mahaifinka. Na gane annabi sai yana son Usamatu fiye da yadda yake son ka, saboda haka kai ɗana ne cikin ka, dole in fifita abin da annabi yake so akan abin da nake so. Wannan ita ce ƙauna. Sannan wanda da yake da dangantaka da annabi sai dole ka so shi. Sahabban nan da suka mara masa baya, suka bi shi ba dare ba rana, idan gai musu ɗura ta madara alƙur'ani da ɗumi, irai nesa har mazaunin yaye, suka bi shi tun daga Badar har Tabuka. A bayansa kuma suka ci gaba da ɗorawa, duniya da sun yi ridda suka dada kuwa kanya, dole ka so su, kuma dole ka ƙi wanda yake ƙin su. Idan aka ce maka wannan irin jinin annabi ne sana, dole ka so shi, dole kuma ka kyautata masa, dole kuma ka ji nauyinsa. To wannan yana cikin alamun soyayya. Suna daga cikin alamun san annabi alaihi salatu wassalam. An ce Umar Ramul Aziz a lokacinsa, ɗaya daga cikin jikokinsa na Al-Husaini ta taɓa tasowa ta zo gurinsa. A ɗaya namiji ne ya zo gurin sai ce masa, ina roƙonka alfarma, daga yau duk abin da kake so ko ka turo ko ka rubutu, amma girman ka yafi ka zo har gabana ina khalifa ka roƙe ni alfarma, ni ne zan nema alfarma gurinka. So da ganin dangantakarsa da gidan annabi alaihi salam. Amma a yanzu mutanenmu idan sharifi izo gurinsu, abin duniyar da za a ci a je ban ɗaki a yi kashinsa, tufafin da za ka saka in bai mutu ka raba da ƙaya ba, kai ba ka yi arziki ba, wannan kurin za a ba su. Amma sai ka jana ce sharifan nan sun fiye matsantawa. To ma kakansu yi maka alfarmar da har abada ba za ka biya shi ba, ba don shi ba gunguman wuta za ka zama. Shi sa alfaraz da yake gaya wa Ali Zainal Abidin yake cewa man yashkurullaha yashkur awwali yataza wa dinu fi baitihi qanna lahul umam. Wanda zai gode wa Allah sai gode wa gidan waɗannan. Kowa ya samu musulunci daga gidansa ya samu. Saboda haka dan me za ka yi musu gori? Su ne ya kamata in za su yi maka gori su yi maka, ba dan kakansu ba, dan wuta ne kai. To yana cikin san annabi alaihi san iyalin gidansa. Sannan daga cikin san annabi alaihi salamu shine yaɗa addini. Yana cewa ballighu anni walau ayatan, ko aya ɗaya ka sani a musulunci malamin wannan aya ne dole kai kiran wani, domin shi annabi alaihi salamu sakonsa zai isa duniya gaba ɗaya har tashin alkiyama. To idan kai ka ƙi zuwa ka isar da saƙon ga wani, shi yana kabari, ina ka taimake shi? Dole ka taimake shi.